Jama'a masu kallo, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu mai albarka, shiri mai suna Kannywood a Yau. Shirin Kannywood a Yau shiri ne wanda gidan talabishin Tozali TV ta ɗauki nauyinta a ƙarƙashin jagorancin Hajiya Maimuna Yahaya Abubakar. Sunana Hassan A. Sadiq. Ni ne jagoran wannan shirin tare da abokiyar aikina Maryam Idris.
Shirin namu mai ilmantarwa. Tozali TV idanunmu. Kar ku bari a baku labari. Shirin Kannywood muke yanzu.
Madalla, shirin Kannywood a Yau shiri ne ta musamman wanda aka shirya ta domin nishadantar da al'umma tare da sanar da su labaran Kannywood. A daidai wannan lokacin zan haɗa ku da abokiyar aikina Maryama Idris. Maryama, gare ki.
Assalamu alaikum masu kallon ƙayatattun shirye-shiryen namu na Tozali, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin namu na Kannywood a Yau tare da ni Maryama Idris. To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani ne, shirin Kannywood a Yau shiri ne da ke kawo muku hirarraki daga wajajen masu ruwa da tsaki a cikin harkar nan ta Kannywood. To yau ne ina da babban bako, shahararre ne kuma jarumi babba, amma kafin in nuna muku wannan jarumin namu ko in gabatar da shi, za mu je hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu.
Kar ku bari a baku labari. Shirin Kannywood muke yanzu.
Tozali TV, Tozali TV. Sabon shirin Kannywood a Yau.
Assalamu alaikum, sunana Musa Kalla. Ina kallon tashar Tozali. Kuma ku kalli tashar Tozali. Tozali TV.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Alhaji Balarabe Jaji. Ku ci gaba da kallon Tozali TV, Tozali TV.
Sunana Malam Yahaya Makamu. Ku ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka ta Tozali TV.
Kar ku bari a baku labari. Shirin Kannywood muke yanzu.
So masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda nake muku bayani ne a baya, babban jarumi ne mai farin jinin gaske wanda mutane da yawa suke son shi, amma aka ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Zan bar ku ya gabatar da kansa da kansa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam masu kallo da masu saurare.
To za mu iya sani sunanka ko da yake na san an san ka, amma ka faɗa mana sunanka.
Sunana Adamu Abdullahi Zango, ko kuma ku kira ni da Prince ko kuma Gwaska ko kuma duka dai suna da yawa.
Ko kuma A Zango.
Ko A Zango ko Baban Murjani, duka dai.
To ni wanne zan kira ka da shi kenan?
Eh, ai tun da ke kin zama number one fan.
Number one fan ce gaskiya.
kina cikin Categories na fan masu Zan zama crush kawai.
Gaskiya kam, gaskiya. Masu kallon kuna ji da ne ko? A an ce baban Murjanatu zai zan ci. To Adam Zango, ko za ka iya faɗa mana takaitaccen tarihin ka?
To a takaitaccen tarihi na ba wani abu mai yawa ba ne.
Eh dai muna so ka gaya mana saboda mun sha ji kana faɗa, musamman a waƙoƙin ka, wani abun tausayi, wani abun al'ajabi. To yanzu muna so, ai shi yasa nace waƙa a bakin mai tafi daɗi, muna so ka gaya mana, ga ni ga masu kallon mu, tarihin ka daga bakin ka.
To cikakken sunana dai Adamu Abdullahi Zango, kuma an haife ni ne a garin Kaduna, Zangon Kataf Local Government. Kuma na yi fara karatu a Zango, amma kafin in yi nisa da karatun an samu matsala na tarzoma, rikici tsakanin mazauna garin, wanda har ya kai ga daga wannan lokacin, na ganin 1992 kenan, muka tattara muka koma garin Jos da zama. So a Jos ne na sake komawa primary school ɗina na yi a Islamiyya Primary School da ke Bauchi Road, da kuma bayan na gama nan kuma sai na tsunduma cikin Government Secondary School Laranto, Jos. Nan na gama secondary school ɗina, daga nan kuma ban ci gaba da karatu ba, na shigo wannan harkar ta industry. So na shigo industry, kusan in ce family na ba su so, wasu ma ba su sani. Kawai na shigo ne saboda duk lokacin da aka sami yaro Yana son karatu amma kuma ba mai ɗaukar nauyinsa. To idan bai yi karatun ba zai iya lalacewa.
Gaskiya.
So wannan ne dalilin da ya sa ni kuma na zuciyata tana son in ga cewa na zauna da ƙafana a maimakon in riƙa bin wani ya nemi. A wannan lokacin da nake Jos, irin wannan abubuwan ne. Ka bi wannan, ka bi wannan, ka ɗan yi masa abu ya baka kuɗi ko ya baka na abinci da sauransu. So sai na ga hakan ba zai fishe ni ba. Na ci gaba da haka zuciyata za ta mutu kuma zan lalace.
Gaskiya.
So sai na duba cikin career ta na secondary school me na fi ƙwarewa a kai.
Me ka fi karkata a kai, me ka fi sha'awa?
Yauwa. So ina cikin wannan yanayin ne ma sai sister na kawai sai ta yi min magana akan kai gashi ka iya rawa, gashi ka iya kaza, ka iya kaza. Ai a cikin 'yan fim ɗin nan ma akwai mutanen da nake ganin za ma ka fi su wannan. Na ce Allah? Ta ce eh. So ban ɗauki abin ba sai daga baya sai na ga yes zan iya. Sai na ce to bari in gwada. Daga nan sai ta haɗa ni da wani mijin ƙawarta, shine Salisu Ma'azu, aka kawo ni garin Kano. Na zauna a Lenscope Media. A Lenscope ɗin na fara kiɗa. Daga kiɗa na koma waƙa, daga waƙa na dawo cikin shirya fina-finan Hausa har zuwa wannan lokaci.
Eh. To, ka ni abun tarin Allah baiwan da Allah ya baka dai suna da tarin yawa, kana kiɗa, kana waƙa, kai ne ma Kannywood baki ɗaya, kai ne ma fim guda.
Eh to gaskiya dai suna da yawa. Waƙa, kiɗa, acting, directing, producing, editing, choreography.
Uku, huɗu, biyar, shida.
A dai bashi haka.
To ai kai ne fim guda, kai ne ma fim. An fito da kaset, ga kaset nan a gabana. To, ta yaya ka samu irin wannan tarin baiwa? Don zai yi wahala a ce dai a cikin Kannywood a samu mutum da ya iya wannan duka abubuwan. Ko ya kai a'a gani kawai ka fara yi? Me ya baka kuma me ya baka sha'awa? Tun kana yaro ne kake sha'awar dama in ka girma za ka shiga harkar Kannywood ko kuma ya abin yake?
Eh to, magana ta gaskiya shine yawancin mutane masu ɗaukaka ko masu baiwa, Allah yana nuna musu, yana sa habit ɗinsu ya zama na cewa yana kan tsarin abin da zai iya zama arzikinsu a nan gaba bayan sun girma sun samu shekaru za su mai da shi sana'a.
Mm. Mm. Mm.
Magana ta gaskiya shine tun ina ɗan shekara 7 zan ce ko zuwa 10 a cikin gidanmu, ina ɗaya daga cikin wanda suke haɗa idan an lokacin sallah akwai fata da ake siyarwa muke cirewa sai mu sa ya bushe sai mu sa a kan gwangwani sai mu yi ganga da shi.
Mm. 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 Eh, kuyi ganga, eh.
Yauwa, ko mu samu takardan siminti shi ma mu sa mai ganga ko mu samu leda sa. To ina ɗaya daga cikin wanda suka fi iya wannan haɗa gangunan. Kuma idan na haɗa gangunan tun a gidanmu, idan na zo ina yin kiɗa, kakannina sai su zo suna rawa. Har suna min liƙi saboda irin yadda nake, yauwa, wasa ne kawai.
Gaskiya. Ka taso dai a irin wannan family da ba su da matsala, ana wasa da dariya. Eh.
So wasa ne kawai na mai da abun. To ban taɓa sanin cewa ma zai iya zama sana'ata zuwa yau.
Mm.
Daga nan ne na gano cewa Allah yana sa wa yaro tunani da kuma yin abin da zai iya zama sana'arsa nan.
Zame masa alkhairi nan gaba.
Eh, shi yasa wasu lokuta ba cika son iyaye su takura 'ya'yansu su ce a ni so nake kai doctor, ni so nake kai ka zama pilot. No. Idan ka bar yaronka da kansa zai nuna maka abin da ya fi sha'awa shi ma bai sani ba, kai ne za ka iya gane okay to yaron nan yana son computer game, to zai iya zama kenan wannan engineer, zai iya zama masu dai irin abubuwan software saka da sauransu.
Abin da ya fi sha'awa kuma abin da yake. To Adam Zango, mun sha ganin ka, ni fa tun ina yarinya musamman ni ba wata babba bace sosai.
A dama mana ai na girme ki ai, ba na wasa.
A sosai. Mun sha ganin ka a fina-finai tun daga da can har muka girma mu ma muka yi wayo muna ganin ka a fina-finai da yawa. Wanne ne fim ɗinka na farko kuma sha'awa ne ya baka tun kana yaro? Ka yi min magana bayanin kiɗa amma baka min na wasan kwaikwayo ba.
Eh.
Shi ma ɗin sha'awa kake yi kuma ta yaya har ka samu ka shiga wannan fim ko wanne ne fim ɗinka na farko in za ka iya tunawa? Don kana da tarin su da yawa.
Eh, lokacin da na bar Jos na shiga Kano fim nake so in yi kawai kai tsaye.
Mm.
To da na shiga na yi yaro, gun da nake aiki ma ba su ɗauke ni a matsayin wani wanda zai iya yin fim ba ko wani abu. A hakan dalilin haka ne sai na ga to tunda ba a sa ni a fim ba in koyi wani abun ma.
Mm.
To dama inda nake zaune studio ne na kiɗa wanda Ibrahim Danko ne yake yin kiɗa wannan lokacin. So da na ga fim bai zai yiwu ba sai na diverting ɗin tunanina ya koma kan kiɗa.
Mm.
Ina kallon abin da yake yi yana yi yau da gobe, yana yau da gobe na koya ba tare da shi kanshi ya sani. So ana cikin wannan yanayin sai a lokacin idan yayi kiɗa ya saka kiɗan a mutane nake zama in yi recording.
Mm.
Na gama recording, zan kira shi in gaya masa na gama, zai zo ya mix. So na iya kwamfuta a lokacin saboda yana bani dama, amma kiɗa bai taɓa tsammanin zan iya. Waye gari kawai ya gani na ya yi tafiya, kafin ya dawo na yi kiɗa, na ɗora waƙa, na yi mixing, ya dawo na kunna masa, abin ya bashi mamaki. So daga nan ne sai ce to sai fara nuna mun ai in kai abu kaza ga yadda. To daga harkar ban samu fim ba sai na shiga kiɗa. To kiɗan tun da dama na zo da tunanin yin fim ko sha'awar yin fim kuma ban samu ba. To yanzu gashi na iya wata sana'ar wanda babu ɗan wasan da ban sani ba, babu ɗan fim ɗin, babu mawaƙin da ban sani ba. Saboda me? Saboda kowa yana zuwa studio mu yin waƙa. So daga nan bayan an tashi kawai sai na shiga na koma wani zuwa kenan wani wannan office ɗin.
Shi ne.
So daga nan ne na ce to tunda na samu kuɗi daidai gwargwado, bari in yi wa kaina fim tunda an ƙi a saka ni. Wataƙila idan na yi da kaina da kaina da kuɗi na.
Kai ka fara yin fim da kanka. Masha Allah. Me sunan fim ɗin ma?
Surfani. Eh, a wannan lokacin kusan ce yanzu dai lokacin mu ba mu damu da social media ba.
Sufani na san.
So ballantana a ce an iya saka shi a YouTube ba za ma a same shi yanzu ba.
Lokacin ma ai babu.
Ni kaina ban san za a samu fim.
Gaskiya.
Amma shi ne fim ɗina na farko da ni da Ummi Nuhu da Farida Jalal da Adam M.
Gaskiya ne.
Adam, Sani SK, mu ne jaruman cikin fim. So da aka yi wannan kuma shi ne dalilin da ya bai wasu producers ɗin dama da kuma hangen cewa a yaron nan zai iya wannan. So da haka Murja CSB Jakara, Bauni, sai aka fara kira Ali Nuhu, duk suka kira ni suka saka na cikin fina-finai.
To, aka fara kiran ka ana saka ka. Shikenan. To kai ka san tarin baiwar naka fa da yawa suke.
Suna da yawa dai alhamdulillah.
Allah ya baka. To waƙa fa.
Gaskiya ne.
Ka san an ce kiɗa za a zo a ce to wasan fa to waƙa fa.
Waƙa, eh, gaskiya ne, gaskiya ne. To waƙa kuma shi ma kamar yadda na faɗa miki ni makaɗi ne. Da haka duk yadda mawaƙi ke yin waƙa na sani, yadda ake rubuta waƙa na sani, yadda ake duk wani abu ne da ake kan waƙa na sani. So da na zo farawa, yawwa, ban san ko ina da murya ba, kawai ɗauka na yi.
Amma baka san ko lokacin kana da muryar ba.
So da na zo akwai wani abokina Bili'o sunan shi. To Bili'o shi ne wanda da ya baro Maiduguri ya zo Kano a studio mu shi ma yake zuwa. To da haka a gabansa yawancin waƙan da ake yi ba na ganin lokacin da ake rubuta. Amma shi da ya zo a nan yake so yana rubutawa ina kallon shi. Na ce a ya ake yin sai ya nake ga jin ƙarshen waƙa yake zuwa ya sai ya ce ai wannan sunan shi kafiya. Idan kai kaza duka ya nuna mun. To Bilo shi ne wanda ya fara nuna min yadda ake rubuta waƙa. Already yadda za a ɗora waƙa da yadda za a yi kiɗan na iya. Amma rubuta waƙan shi ne aiki.
Shi ne ya zo ya baka aiki.
Da haka sai Bilo ya nuna min wannan dalilin kuma ya sa na zo na fara da kaina ba tare da wani.
Eh. Shi ne har kake cewa wani waƙan ka bili'o ne ogana.
Ehen, ogana, saboda shi ya koya min rubutun waƙa.
Iyaye na gane saboda shi ya koya maka.
Kuma shi ne na farko da ya yi waƙa ya ce min in zo in yi masa chorus.
Ka hawa.
Dan lokacin ya juya wata waƙar wani American singer ne, na manta sunan shi.
Eh.
So shi ne shi waƙa ya juya sai ya ce in zo in yi masa chorus ɗin waƙa. Da na yi sai shi da kansa sai ya ji muryata ta fi tashi ma saboda shi rapper ne.
Eh. Sai ya ga abin ya mai. Eh.
Ni kuma singing ne, yauwa.
Rafa ne gaskiya bidiyo.
Saboda haka sai ya ji ma muryata ma ta fi tashi zama akan singing. Sai ce daga nan sai na gano zan iya. Sai na ɗora.
So gaskiya kam ka gode Allah kawai za a ce. To maganar ƙalubale, ka san duk inda ka sa kanka kuma duk inda Allah ya ɗora ka, in har Allah na so ka taka wani mataki sai ka haɗu da tarin ƙalubale da yawa. To tun daga farkon zuwan ka Kannywood har zuwa tafiyar ka har kawo yanzun nan, wasu irin ƙalubale ne ka fuskanta?
Gaske da gaske. Ƙalubale na ce zan faɗa miki duka wanda na fuskanta za mu gama hirar nan ko saboda ba na tsammanin akwai ɗan wasa ɗan fim na Hausa wanda ya fuskanci irin ƙalubalen da nake fuskanta har yanzu. Ni har ma yanzu ƙalubale ya zama jiki.
Gaskiya ne.
Saboda idan aka ɗauki yanzu sati guda wani abu bai ɓullo da za a iya zagi na ko a yabe ni ba ko a zage ni ko a ce na yi kaza, har mamaki nake. Har fata nake da lokacin da zan yi wata ɗaya lafiya lau ba tare da an ce ka ce ka yi ka yi kaza. Kuma duk binciken da za a yi akan dukkanin wani abu da za a iya ɗora min, in aka ce okay bari a bincika da gaske ne, sai a ga babu. Amma shi dama ƙalubale Allah ne yake aiko da shi ya jarabta.
Haka ne.
Wanda a da ina damuwa sosai idan aka ce na yi kaza kuma ban yi ba, zan fito in ta rantse-rantse kai na har Ƙur'ani nake ɗauka ma in riƙa dafawa saboda in nuna gaskiya.
Har ka zo ya saba jikinka. Gaskiya.
Sai na gano cewa to in dai ina so a daina ce na ce a daina kaza, to in haƙura da haka.
Shi ne kawai zai hana mutane su ce Adamu Zango ya yi kaza.
Gara ka yi shiru kenan.
To amma in dai zan ci gaba da neman kuɗi a cikin harkar, zan ci gaba da yin harkar, to sai dai in riƙa jiran duk wanda ta zo in yi haƙuri in ci jarabawan in wuce.
Za mu zo wannan ɓangaren na tambaye ka, amma za mu je hutun rabin lokaci. To masu kallon mu, da fatan kuna sauraron hirar mu tsakanina da wannan babban jarumin Adam Zango, kuma muna jin daɗin haka saboda ina matuƙar jin daɗin hirar nan ne. To za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, ku dakace mu.
Kar ku bari a baku labari. Shirin Kannywood muke yanzu.
Sabon shirin Kannywood a yau.
Assalamu alaikum masoya na, suna na Surayya Aminu wanda kuka fi sani da Rayya. Ku ci gaba da kallon tashar Tozali TV domin Tozali TV taku ce kuma mu mata mu ce.
Sunana Yusuf Dyson. Ku ci gaba da kallon tashar Tozali TV. Tozali TV taku ce, tamu ce, tawa ce.
Kar ku bari a baku labari. Shirin Kannywood muke yanzu.
To masu kallon mu, barkan mu da dawowa. Idan yanzu kuke zuwa ga akwatin talabijin ɗinku, kuna cikin wannan shirin ne na Kannywood a yau tare da ni Maryamu Idris, kuma muna hira ne da Adam Zango, wannan fitaccen jarumin. Don ba na tabbata dai kai anya za a ce babu wanda ya saka da in an kira Kannywood, ina ji kana cikin uku ko huɗu.
A gaskiya dai alhamdulillah ina tsammanin dai in dai Bahaushe ne kai a duniya za ka iya sani.
Wanda dole sai an kira sunan su, masha
Ba kowanne ba sun Akwai waɗanda ba su kallon.
A'a. In dai ana maganar Kannywood na tabbata za a kira.
Gaskiya zai wahala ce ba sani ba. Idan duk wanda bai sani ba, to na tabbatar da 'ya'yansa za su iya sani. Yes, saboda wataƙila shi ya wuce girman tsayawa ya kalli fim ko ya saurari waƙoƙin Hausa da shauran, saboda
Ai ko ta labarin ka ma za a ji.
Za a ji labari ma gaskiya kam.
To Adam Zango, mun yi maganar ƙalubale kuma ka ɗan fito da wani magana ta ka bar harkar Kannywood. To dama ina da niyyar tambayan ka me yasa ka bar wannan harka ta Kannywood? Dan a gani na ko kuma a tunani na bai kai ya kawo da za a ce ka daina wannan harkar ba. To kai mene yasa ka bar wannan? Dan na tabbata masu kallon mu suna da wannan tambayar su ma a ransu.
Eh to yawwa, to alhamdulillah wannan magana ta yi min daɗi saboda akwai rashin fahimta a cikin maganar yadda mutane suka ɗauke ta. Idan na ce na fita daga Kannywood, ba shi yake nufin na fita daga fim ba ko na daina fim. Kannywood ƙungiya ce mai suna Kannywood, kamar yadda ƙungiyar Nollywood take a kudu, Bollywood take India, Hollywood take America, Kannywood ma mai zaman kanta. Don haka idan na yi ra'ayi na tabbatar da cewa zan iya fuskantar dukkan abin da zan ce zan buɗe Zango Wood. Ba wanda a cikin Kannywood ɗin, ko in ce a Najeriya, a arewacin Najeriya.
A cikin Kannywood.
Ba wanda zai ce mun dan me ko ya kai ƙara na arewacin Najeriya ne, kuma kowa zai iya shiga ƙungiyar ya rijista kuma ya ci gaba da harkar.
Saboda duk a arewacin Najeriya.
Saboda haka cewa ne na bar Kannywood saboda wasu dalilai na rashin jituwa ko kuma in ce rashin kulawa na girmama yara su girmama na gaba da su, kowa ya san mutuncin kowa ne. Wannan abin na ga cewa ke ni aka fi ciwo mutunci, ni aka fi yi wa abin nan kuma, amma ni aka fi kalawa wasu abubuwan wanda ba su dace ba, kuma shugabannin da suke ciki sun kasa ɗaukar min mataki, ballantana in yi focusing akan sana'ata in daina tunanin wane yau ya zage ni, wancan ya zage, wancan ya kaza, ya yi kaza, why me, me yasa ni kaɗai, kuma an kasa dakatar da masu yi min wannan. Dalilin ne ce to Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani tafiya da za a yi ya wuce mutum huɗu, to a naɗa shugaba. Idan aka naɗa shugaba shine tafiya za ta yi kyau, amma idan kowa ya ce shi shugaba ne ko ra'ayinsa ne, to tafiyar tun a hanya za ta wargaje kafin ma a kai inda za a kai. Saboda haka da na ga babu wannan shugabancin, ba mai iya kwatan min yanci na, sai dai ni in fita in yi da kaina, wanda kuma bai kamata in kula ba. Wannan dalilin yasa na ce na fita Kannywood, na zama independent filmmaker.
To mu dai To yanzu nan kana nufin dai in zan na fahimce ka, kana nufin cewa da kai ka fita a Kannywood baya nufin cewa ka bar harkar Kannywood.
Dan fim mai zaman kai. Na bar harkar
Kana dai nufin kana nan amma kana yin naka ne kai kaɗai.
nawa daban Eh.
To masha Allah. Wannan ƙalubale da kake fuskanta, me yasa kake tunani in har kana tunani, ka san ƙalubale suna da wahalan sha'ani kuma suna da wahala shiga. Me ke sa ka ce to wannan kalubalen, ka san wani zubin za ka yi kamar ma ka daina harkar kwata-kwata.
To wasu abubuwa ne ke sa yake ƙara maka ƙarfin gwiwa ka ce a'a, in ka tuna wasu abubuwa da suke ƙara maka ƙarfin gwiwa ka ce a'a, zan ci gaba da wannan harka, su menene waɗannan abubuwa?
Eh to, a kin san idan irin wannan abubuwan suna faruwa da mutum yana da mashawarta. Akwai waɗanda ba cikin harkar suke ba amma su baka shawara. Sannan kuma idan mutum yana da imani, dukkanin ɓacin rai in ta zo akan wani ƙalubale, in yana da malamai ko kuma in ce yana sauraron malamai, zai riƙa jin irin abubuwan da su faɗa waɗanda magabatanmu na baya tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa yanzu irin yadda suka fuskanta. To matuƙar da kake wani kai da kake zamanin nan kake complain, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga abin da baka taɓa shiga kuma shi ne ɗan gata a gaban Allah, waye kai? To waɗannan abubuwan idan na shiga kaina ya cushe na kasa samun mafita, to ina samun waɗanda suka fi ni sani, suka fi ni ilimi, suka girme ni, sai su ce min ko ka bar fim ko kana cikin fim, ka riga ka yi suna, ƙalubale ba zai taɓa barin ka, Amma yi ake ana addu'a ana haƙuri, in kai haƙuri zai wuce.
Gaskiya.
Shin ba ka duba idan ƙalubale ya same ka kuma gaba kaɗan sai ka ga ka fi da ɗaukaka? Na ce ƙwarai. Ce to haka ne, ka ci jarabawa ne, kamar aji ne, kana aji ɗaya ka ci jarabawa sai ka je aji na biyu.
Dama in mutum yana Allah yana nufin ka da alkhairi, dole sai ka samu masu maka
Yawwa, zai ci jarabawa. Dole ne wannan. Na haka mahaifiyata tana daga cikin mai wadda take yayyafa wa zuciya ta ruwa, fahimci yadda abin yake.
Ita ta fi kowa fahimtar ka, in ranka ya ɓaci gurin ta kake zuwa kenan ta kwantar maka da
Yawwa. Eh, yawwa, zan ce ki je. In na je yawanci wasu lokutan ma da in na je da kuka nake zuwa, in ce me yasa na shiga harkar, me yasa kaza ne yake faruwa, me yasa, ta kwantar min da hankali ta bani haƙuri, ce rayuwa ce. Akwai kuma mutane kamar yadda na faɗa miki a gefe, wasu ma ta waya kawai zan yi magana da su za su bani shawara. Sannan kuma bugu da ƙari, mutanen da suka fi dawo da ni kan harkar idan na tafi shine masu kallo na, fans.
Gaskiya.
Duk lokacin da na yi fushi ko aka ɓata min rai na ce na janye ko na yi na tafi hutu ko wani abu, suna ɗaya daga cikin kullum social media zan riƙa ganin su, mai gida bai kamata a ce in ba kai ba kaza.
Ka tafi ba.
Dan na tabbatar da shi ina da ƴan kallon da ba sa kallon fim ɗin kowa in ba ni.
To
So irin waɗannan sai ki ga suna ta comment, ba ma ganin fim ɗinka, ba ma ganin waƙarka. A yanzu halin da ake ciki, rabona da in yi fim ɗina na kaina ina ga shekara 2 yanzu.
To saboda kawai ba ka so ka yi
Ba album, ba waƙa, ba. Saboda yawa, saboda na irin kullum matsaloli matsaloli.
matsalolin nan da suke tashi.
Yauwa, to ya kamata in koma gefe in fuskanci Ubangiji na, in ta addu'a, sannan kuma in san menene yake kawo min waɗannan matsalar in gyara. Alhamdulillah na gano, kuma insha Allahu duk wanda yake a ɗaya daga cikin masoyana, daga wannan shekarar zuwa ƙarshe Allah da zan yi ƙoƙari in ga na faranta musu.
To muna jira don nima ina cikin su.
To kin gani.
To Adam Zango, wani a cikin fina ka yi fina-finai dai sun fi 100, sun fi 200, wane ma wannan. To a duk cikin su wane ne har irin ka san duk abin da za ka yi akwai wanda za ka ji guda ɗaya ya tsaya maka a zuciya.
Eh, ƙwarai.
Wani fim ne ya tsaya maka a rai ka ji har yau yana soyuwa a gare ka, kana jin son fim ɗin?
Gaskiya ba son kai zan yi, amma ban da fim ɗin da ya tsaya min a rai wanda kuma nake jin daɗi wanda ya wuce Ahlul Kitabi.
Gaskiya ka wannan.
Ahlul Kitabi shine fim ɗina ne, kuma dalilin da yasa na fi son shi saboda na yi shi ne akan addini. Saboda ba kowane lokaci ne ake neman kuɗi da sana'ar da mutum yake. Ana neman lahira, za kuma a nemi duniya. Da haka Ahlul Kitabi na yi shi ne ba don kuɗi ba, don kawai in bai wa addini na gudunmawa kuma in faranta wa manya-manyan mutanen da suke ganin kawai banda rawa da kwaɓa da wannan ba abin da muke yi.
Don gaskiya wannan fim na Ahlul Kitabi an gwada ilimin addinin Musulunci a cikin ta sosai.
No, za mu iya ba su. Yauwa. So, to saboda wannan dalilin ne yasa kuma aƙalla da hannuna ko in ce da hannunmu wanda muka wannan fim ɗin muka ɗauki mutane aƙalla mutum uku aka suka zo suka musulunta a dalilin wannan fim.
A dalilin wannan fim ɗin.
Yes. Wanda kuma yauwa, wanda aka kira mu a waya aka ce albarkacin wannan fim ɗin sun gano kaza da yauwa.
To kaga ka samu wannan ladan. Masha Allah. Ai haka dama ake so.
To sai na ga fim ɗin wannan shi ne fim ɗin da na fi jin daɗinsa saboda na bai wa addini gudunmawa.
Gaskiya don ka har ka nemo lahirarka a wannan fim.
Yau.
To waƙa fa?
Waƙa kuma ina da wata waƙa ita ma Gubban Dutse, ita ce bakandamiyata. Saboda ita ma na yi ta saboda wasu lokuta ni ina yin abu aƙalla yanayi yanayi uku.
Wannan shi ma ya faɗi hikima, akwai hikimomi da yawa a cikin wannan waƙa.
Shi ma akwai hikima, ana nuna wa mutane yadda aka koma maƙoci da maƙoci, aka koma maimakon a riƙa furta alkhairi ko shirya alkhairi sai a riƙa shirya Makirci da abubuwan da ba su dace ba. Kamar yadda na ce, za ki ji a waƙar na ce idan
A'a, yanzu rera mana waƙar za ka yi.
tubabbe ne misali.
Muna so ka ɗan rera mana waƙar.
Ai, kin san da yake waƙar.
A eh dai a rera mana.
To, kin iya amshi?
Na iya. Uban dutse, inuwar ruwa mai tsarki.
Na faɗa na ƙara, ɗan adam baya tsoron Allah. Sannan a cikinsu kalilan wasu ke aikin Allah. Wasu sun samu duniya suna ta ɗibar daula. Wasu ko ba su da komai, kullum idansu da ƙwalla. A taimaka don Allah, a so juna da amana, sannan mu zauna lafiya. Mu canza halayenmu saboda rayuwarmu
ba ta da tabbas. Ka san na iya waƙar kenan. To Adam Zango, ko Adam Zango matarsa nawa? Ƙwaya ɗaya tal, yara nawa?
Ƙwaya ɗaya
Biyar. Mace ɗaya, Murjanatu. To ko Adam Zango na da buƙatar ƙara ko yana da niyyar ƙara aure nan gaba?
Ina da niyyar ƙara uku.
Uku akan ɗaya.
Insha Allah.
Kada uwar gida ta ji ka dai ta hana ka abincin dare yau.
Ta yaya, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya umarce mu, ya ce ku yi aure ku hayayyafa, zan yi alfahari da ku ranar gobe alkiyama.
Kiyama kuma yaran ku tarbiyya mai kyau.
Alhamdulillah, gaskiya.
To Adam Zango, kana da tarin masoya daga duniya daban, ba ma tun arewacin Najeriya kaɗai ba, ko ina. Don zai yi wahala a zo ana maganar jarumi Adam Zango baka ji an yi maganar kirkinsa da rashin girman kansa da sauransu ba. To wani saƙonni kake da shi ko kuma saƙon da zaka iya faɗa wa masoyanka masu kallon ka a wannan shirin nan?
To a saƙon da nake da shi ga masoyana baki ɗaya shine, a rayuwa dai mutum baya tafiya baya yin kuskure. Kuma a wasu lokutan, kamar yadda muka yi magana a baya, akan ƙirƙiri abin da ba ni na faɗa ba, akan ƙirƙiri a wasu al'amari wanda ba bai ma ɓullo daga cikin gidana ko yarana ko kamfani. Amma sai ka ji ba su san yau.
Wasu ma kwata-kwata ba su san ka
To amma to abin da nake buƙata in sanar da ku shine a riƙa yi mana adalci, ko in ce a riƙa yi mana adalci. Saboda yanzu rayuwa ta canza, ba a bayyana alkhairin mutum sai sharrinsa.
Sai dai sharrinsa.
Duk da dai na san wannan wani abu ne na aikin 'yan jarida.
A'a, ka san dai akwai a cikin jaridancin muna bayyana abin da aka faɗa ne. Kuma yawanci zaka ga wanda suke faɗa maka wani abu, kamar yadda na faɗa, ba su san ka ba, ba su ma taɓa ganin ka ba. Wani ne kawai zuciyarsa da sharri zai ta yanar gizo kawai zai abu ya faɗa. To ba gashi ni da kai, ni 'yar jarida ce, kuma na zo ina tambayan ka da bakin ka a ji daga bakin ka ba.
So wannan shine alfarmar da nake nema a gurin masoyana baki ɗaya, su taya ni da addu'a kuma su riƙa ƙoƙarin ganin cewa dukkanin abin da na yi mara kyau, za su iya bani shawara ta hanyoyin sada zumunta, ko direct ni ko kuma kan zuwa wajen wani ɗan fim ɗin da zai iya sanar da ni cewa abu kaza kuskure ne, tunda dukkan mu 'yan adam ne ajizi. Ina a matsayina na Adam Zango mutum ne kamar kowa, don haka wani abu sana'a ce ta canza mu kawai. Ni ina yin fim, kai kuma ɗan kasuwa ne, ke kuma tela ne, kai kuma ɗan siyasa ne. Don haka kowa yana kan field ɗinsa da ya saba, kuma zai iya fuskantar matsaloli kamar yadda nake fuskanta ta ɓangarensa. Don haka a ci gaba da haƙuri da mu, a ci gaba da kula da abubuwan da suka dace a riƙa furtawa ko kuma in ce a riƙa kalla. Don haka ƙorafin da kuke yi masoya na rashin jin waƙoƙi na sababbi da fina-finai, na ji ƙorafi, kuma insha Allahu zan yi ƙoƙari in ga na kawo muku waɗannan abubuwa da kuke buƙata a cikin wannan shekarar insha Allah.
To masu kallon mu, kun dai ji Adam Zango ya ce yana nan ba da daɗewa ba za ku ga sabbin waƙoƙinsa da kuma sabbin fina-finansa. Kuma ya ce dai bai bar harkar Kannywood ba, yana ciki daram.
Ina nan a cikin harkar fim ɗin fina-finan Hausa.
To saboda yawanci dai cece ku ana ta yi, ai ya bar Kannywood, ya bar Kannywood. To yanzu dai masoyan Adam Zango masu kallon mu, kun dai ji daga bakinsa. To mun gode da amsa gayyatar mu da kai ka yadda kai wannan shirin da mu.
To na gode, na gode ni ma. Allah ya ƙara wa gidan talabijin ɗinku albarka.
Talabijin ɗin Tozali. Amin ya rabbi.
Allah Ubangiji ya sa ku samu ci gaba fiye da yadda kuke tsammani.
To amin, mun gode. To masu kallon mu, kun dai je da ta kaya tsakanina da Adam Zango, wanda yake fitaccen jarumi ne, mai waƙa, mai fina-finan Hausa, mai kiɗa, mai komai ma, duk ni na ce fim ne guda a ajiye a gabana.
To a nan dai muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Kannywood a yau, sai wani satin idan Allah ya kai mu zan kuma kawo muku wani sabon shirin namu na Kannywood a yau. A madadin gidan talabijin ɗin Tozali da ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, sai ni Maryama Idris mai gabatarwa nake cewa mu huta lafiya.
To masu kallon mu, duka duka dai a nan ne muka kawo ƙarshen ƙayataccen shirinmu mai suna Kannywood a yau. Mun gode sosai. Sai mun sake haɗuwa da ku a cikin shirinmu na gaba tare da ni Hassan A. Sadiq. Mun gode.